A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin mutum ya ga an tsare shi. Tsare wannan ya danganta bayan kanta ne a police station, ko kuma tsarewa ne da ake yi ta kurkuku, ko kuma tsarewa ne da aka yi a cikin gida a ce kar mutum ya je ko ina, kamar yadda ake ce mashi talala a Hausa zamanin nan. Mutum a yi mai ɗaurin talala a ce kai ya bar gari ko kai ya bar jiha, ko kuma a tsare shi kai ya bar gidan da yake. Tsarewa dai a taƙaice, a hana ka walwala, a hana ka yawo, a hana ka yin wasu ma'amaloli na yau da kullum. Wannan shine za mu bayani a taƙaice. Ga abin da Shehu Muhammadu bin Sirna ya kawo a cikin Tafsir Alam a babi na 52, shafi na 461, yake cewa duk wanda ya ga an tsare shi, mai yiwuwa zai kaskanta, zai wulaƙanta, kuma abun baƙin ciki zai same shi. Wasu suka ce a idan mutum ya ga an tsare shi, mai yiwuwa zaman kurkuku zai yi. Wani lokacin kuma watan tsarewa, mutum ya ga an tsare shi, mai yiwuwa zai samu mulki ne, saboda kisa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, an tsare shi a kurkuku ko a wani wuri wanda yake dai majahuli, wanda ba kowa ya san wurin ba, to lallai kuma sai ya ga ya samu mulki. Amma idan mutum ya ga an tsare shi a wani gida ko ɗaki inda bai sani ba, wallahu alam, mai yiwuwa kila mutuwa zai yi, ya zama wannan ɗakin shine kabarin sa, wallahu alam.